Masu kallo, suna Abubakar Adam Funtuwa, kamar yadda aka saba, kamar yadda aka sani, kuma a yanzu haka a hannun dama na, kamar yadda aka saba, ina tare da Alhaji Siraju Ɗakin Gari daga Gurumada, wato mataimakin shugaba, na mataimakin shugaba ne ko? Na gaban kai sanyi ne. To Alhaji Siraju, ko gaba gaba ne na gaba ɗaya haka ne. To shi ne mataimakin shugaba din gaba ɗaya, wallahi jikin shi ya sanyi. Duk dai na kuma murnar ya ji an ce ba wata mamma a dan masarauta sun dan fara da Alasan da ya ɗan motso ya dawo, hankalin Gurumada gabaki ɗaya tashi. Amma na ga kamar sun ɗan samu kataɓin da ƙwarin gwiwa su ya dawo, kamar suna ganin cewa sun ɗan fara hangocinta. Amma ni abin da ke ƙwarin, kamar yadda masu kallo ke cewa in ga shi ne cewa wai an ce hangen da na ba shiga birni ne ba. Amma dai ko ma mene dai, ga Alhaji Siraji ake gari. Alhaji Siraji, barka da kasancewa da kai.
Barka ka dai, Abubakar.
Wallahi jikinka ya sanyi ba da ƙarfi.
Ni ina da ƙarfi sosai fiye da tunaninka. Saboda ai wannan maganar da kake yi, kaman ni na ma matsu, ina jin kana mun allura, saboda dama ina da saƙon da nake son in isar ma masu kallo.
Yawa, an ce dawowa Alhassan ta dagula al'amarin Gurumada. A da kuna tafiya a banza, a banza, a banza, kuna ganin kuna bigiya, amma tun da Alhassan ya dawo, duk da ba a dan masarauta ba ne, kun ga ya fara ya bugi, ya falla da gudu da ƙyar ya gano gidan Gurumada, ya samu Dogon Bahagon Zayyanu, yanda ka san an daga kafa Dogon Bahagon Zayyanu saboda naushi. Dogon Dogo ya taɓa Dogon Dogo zuwa ɗaya ma Dogon Dogo, aka ga cewa duk wannan sai ake ga cewa gaba ɗaya jikinku ya sanyi. Dan kuzarin da ku samu da aka samu shagon Audu Tunga, dama kuna wai fargaba zai haɗu da Autan Mamman, sai bai haɗu da shi ba. Allah ya sa wani abu mai yiwuwa mai faruwa ta faru, kuka samu kuka tsallake. To shine kuke munna. Me ya gaske wannan batu? Shin haka gaskiya da alaƙa ya baku wani ƙwarin gwiwa kuma kun tsota a bayan, ko kuma a'a, kawai hasashen yan kallo ne?
Wannan hasashe 'yan kallo ne. Ai mu Gurumada, shi damben sarauta ai ba ma tsorata da kowa. Alasan ma ai mu muka nemi Alasan ya dawo, don abin da aka ce in mun yahe masa ya dawo shi dambe, in ba mu yahe masa ba dokarsa tana nan. Kana ganin inda ba mu yahe masa ba, halan da yanzu ya dawo dambe, ai lokacinsa bai cika ba. Amma mu muka yahe masa, kuma ga doka, ga constitution, ba zai bai kamata ya dawo dambe ba, don ba da shi aka design dambe ba. Amma mu Gurumada, saboda muna son Jamus ɗin mu kai irin wannan lokacin da su, shi yasa mu muka yadda cewa a sawo Alasan ɗin don ya shiga lissafi.
To amma ana ganin cewa da kun san Alasan zai muku abin da ya ku kun yi da nasiri, kamar kun ɗauki wai ake cakara da kiyashi ne. Da kun san Alasan zai muku wannan ɓarnar, da ba ko kaɗan ba za ku so Alasan ya da wannan
Wannan maganganun mutane ne. Ai Alasan gwani ne, ko da daɗi ko ba daɗi. Ai Alasan gwani ne, kuma duk abin da kai ma Alasan akwai yiwuwar zai iya maka. Don haka mu ba mu jahilci sanin Alasan zai iya yin abin da ya yi ba, ko kuma za a iya masa abin da an ka saba masa, don an saba masa. Don akwai wanda suka jera mishi huɗu ba ko guda, akwai 4-1, ba su da iyaka, ga suna. Ai shi Alasan cikin yan damben Jamus ba mu taɓa kwana da haushin shi ba. Saboda mi? Saboda Alasan yana yi ana yi masa. Kuma mu muka yadda Allah sai dawo, kamar da na gaya maka. Inda mun riƙe wuta muka ce sai bayan shekara ɗaya ba wani Gurma da zai dambar shi, ba wanda ya isa Gurma da dambar shi. Amma saboda muna son damben ya armushi, saboda Jamus su ma damben ya fara kare musu. Saboda mi? Saboda kaga babu Ali Kanin Bello a cikin sarauta.
To tsaya, ƙarar mai wannan kalmar Jamus me?
Jamus damben ya fara kare musu.
Saboda ku ji da kyau, wai shi ya faɗa.
Ni Alhaji Surajo Kashi a Ɗakin Gari na faɗa cewa Jamawa dambe ya fara karewa.
To mu je labarin ka.
Saboda haka babu Ali Kanin Bello cikin damben sarauta. To duk wayannan kurata kuratin Autan Mamman ne kadai Muke tsammanin shi kai gaba, ya kai gaban da za mu yi cin kunamun kwado da shi.
kake tsoro.
Sai muka ga to in shi ɗaya ne za a kama ya soso shi, don haka ba sha'awa.
Irin wato naman shi ba zai ishe ku ba kenan.
Ba zai ishe mu ba. Sai muka ce a'a, to shi ma wannan mai zunubin a wanke shi, a yafe mai zunubinsa.
A yafe mai laifin shi.
Ya zo a ci kunamun kwadon da shi. Kuma ya zo yanzu ana nan ana cinta da shi. Shi kuma Autan Mamman, ai inda ka saurari wata hira da na yi a garin Sokoto, dama na gaya musu in dai sangon na cikin damban, a Autan Mamman ba zai yadda ba, ai ba zai yadda ba.
Yanzu ka so ka ce duk wannan abin da aka faru daga cikin akwai tsoron bagon?
A'a, ba ma akwai ba, shi ne kadai. In yau zaka ce ma Autan Mamman an jaye mai sangon, ai ko karhe 4 na yamma ba zai kai ba, yana kana cikin Kano. Yanzu kuma ku gwada, don Allah ɗan Liti, ina roƙon ku, ku da kuke magana da ɗan Liti, ku ce mai yayi mai wasa a waya, ya ce mai ya jaye mai sangon. In an kai magariba baka gaishe Kano ba.
Ha, wannan shi ma dai a arewa ta ƙalubale a tura muku, za ku yi wannan raddin. Yanzu a cikin kashe-kashen da Alasan yi, wane ne baka yi tsammani ba ko kuma ya baka mamaki a cikin wannan 'yan wasan naku a jere, ko wannan yaƙin da ya muku dawo shi wasan nan?
A'a, Alasan gaba ɗaya babu kisan da ya wanda ya ban mamaki, saboda ai Alasan wanda ya buge a jere shine Bahagon Mai Takwasara. Shi kuma Bahagon Mai Takwasara, duka mai hankali ya san mutum baya lokacinsa ya yi na wani. Ai yayi nashi lokaci.
To ga Dogon Bahagon Zayyanu, ana ganin cewa ana daga cikin 'yan gaba gaba da kuke jin su.
Eh, to Dogon Bahagon Zayyanu kuma ai kaga tohuwanta ne. In dai suna haɗewa da Alasan, in dai ana haɗa su yau da gobe, za mu sake dawowa ka sake maimaita abin da ka faɗa. Sannan shi Dogon Dogo da yawa kisa ɗaya, ai huɗu ya masa. Kaga mutum wanda kawo kisa huɗu dan ya ma guda, kuma gudan ma ko kai da aka faɗa ma cewa wanda ka buge ya faɗi saboda kai ma ka kamu. Kaga irin wannan kisa a Bakar Adam ai ba ta ko da zahi. Amma in za ka yi magana ne na cewa Autan Mamman, Autan Mamman ya muna kashe-kashe masu zafi baya, amma da muka wayo shi bai sha da daɗi ba. Na gaya wa mutane, na taɓa faɗan cewa nan na hira da kai, na ce ma ya yi min kisan da ba zan taɓa yaye masa ba. Ashe yaro na ya sa abun a rai, Bagon Alkawaje. Sati na kewawa suka haɗu Kano, da ya duke shi ma mutane da dama sai da suka ce a kamo mai sharon ɗin da ya buge Autan Mamman, aka ce ai hannu ne. Ka gani, yara na suna ɗaya mun tafi.
Ina zuwa dan man sarauta, kuna ta jiga yaran, kuna cewa kar su dawo sai sun dawo muku da sarauta.
Eh, saboda mu 'ya'yan gado sun shige suka yi. Yanzu ɗan sarki na baka dama, dukan mu arewatawa ne kuma Hausawa. Babu ɗan sarkin da ke cewa wai ni wane na ban ma sarauta, an dai ba wahala ya gani ba. To kaga yanzu Ali Kanan Bello shi da kai ne ce ya bari mu Gurma da ba mu ya hema kowa sarauta.
To amma me yasa Ali Kanin Bello na cewa Dogo Mai Takwasa bai zo don masarauta ba, Garkocin bai zo don masarauta ba, Sojan Kyalli bai don masarauta ba, amma me yasa shi kadai Ali Kanin Bello kuke ta nunawa, kuke ta magana akan shi? Ba ku ganin cewa wani abin ne ko irin za a ce ko sare shi ta kuka ne, ko kuma dai a'a, kuna ganin shine gishin dambe?
A'a, abin da ya sa mu kaga duk gidajen nan uku, to ban san su suna da tsari ba su da tsari ba, gidajen sauran ba sani. Mu Gurma da muna da tsari. Lokacin da Dogon Kyallu ya zan sarki, kai da nake magana da kai baka taba tsammanin Dogon Kyallu abin mai sarauta ya kai ga sarauta ba, baka tsammanin haka nan, saboda gwaninta ta da yawan kashe-kashe ne ba su kai inda za a mishi ba. Amma da yake tsari ne namu na gidan Gurmaɗa, mu muka jaye yaran mu, ina ganin lokacin su biyar suka kai, amma mu muka jaye, mu ne a shekara za mu zaɓi mutum ɗaya mu ce wannan shi za a bar ma. Kuma Allah ya taimake mu, mu ɗaya muke da wannan control duk Najeriya. Yaran mu mun ce ga da za a yi, ko gunguni ko gefe ko maganan gefe gefe ba za ka ci ba, ka gane ko? Saboda haka wannan karo akwai yara da suka taso waɗanda suna da zafi. Mu ne muka kira Garkocin da muka kira Dogon Kyallu, muka kira Dogo Mai Takwasara, muka gaya musu cewa yaranku 'ya'yanku, muna son su ma su gaji iyayensu, saboda mu abin gada muka yi.
Mu kula da ba ganin shi ma Ali Kanin Bello irin shi ma irin wannan magana aka mai nasu ɓangaren cewa shi ma ya janye, shi ma shi ya sa ya janye.
Eh to, amma bambancin namu da na su Ali Kanan Bello, ai shi Ali Kanan Bello ya fito a hilin daga ya faɗa cewa zai mayar da sarauta kuma zai sake ansota. Ina da bidiyon, sai in kunna.
To ai shi ne kila bayan yawan nan magana, kila shi ma magabatan shi ko wasu ɓangare daga cikin jama'a suka hana shi, shi ma shi yasa ya kura.
A'a, to kuma ai su magabatan akwai inda muke haɗewa da su muna tattaunawa, sun yi ta kira ne ga shi dawo shi damben, ya ce ba zai dawo ba.
Kila ko yana ganin babu abokan fafatawa shi ne a cikin ba su Dogo Mai Takwasa ba su
To akwai dai Sangon kam, shi an matsala, akwai Sangon na kawo.
Masu kallo, za mu tsaya a nan.
Dan ba ka Saurin girma.
Wato sai yadda ta kaya a damban sarauta, kamar yadda faɗa, na ga Gurmaɗa suna ta wato ƙoƙarin cika baki ne saboda lokaci, sun ga cewa kamar Autan Mamman ya fita. Ko dai ya take, masu kallo, za mu kasance da ku a tattaunawa ta gaba. Suna Abubakar Adam Funtuwa, bisalam.